Ashe za mu gana? Littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na 22. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta su hira suka yi har lokacin sallan azahar yayi, suka tashi suka je suka yi sallah. Yayi saura su biyu a ɗakin, nurses ɗin masu ma sun fita. Asmita bacci ya ɗauke ta. In ta ga Asmita sanyi take ji a ranta. Yanzu mutane biyu ne yayi saura ta ji halin da suke ciki. Kwana biyun nan tana yawan mafarkin Anti Tima, tana ce mata yaushe za ta dawo, sai in tana ƙoƙarin ba ta amsa sai ta farka daga mafarkin da take yi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai kuma Fuad da bata ma san mata ina za ta fara binciko labarinsa ba. Fatan ta ɗaya shine Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya. Wayarta yana ɗakin su tana afafa. Lokacin da suka fito ita da Asmita zuwa wajen Tahir, ba su fito da wayoyinsu ba. Gashi ba ta riƙe nambar Fuad ɗin a kanta ba, balle ma har ta samu ta kira shi. A garin Kano kuwa, falo ne mai girma, mai kyawun tsari, gwanin burgewa. Mutane uku ne a ciki, biyu mata sai namiji guda ɗaya. Ɗayar macen mahaifiyar namijin da ɗayan macen ne, saboda kamar da suke yi sosai har ma ya ɓaci kamar tasu. Fuskanta ɗauke da tarin tambayoyi dan ba na ce damuwa ɗaya ba. Ta kalli namijin gabanta ta ce, "Tahir, har yanzu shiru babu labarin yayanku Lamir. Shikenan ya ɓata kenan? Shikenan yanzu a ƙasar nan daga ka zama mai gaskiya da riƙo da amana, shikenan an yi ƙoƙari a ga bayanka? Sun salwantar da rayuwarka kenan, Lamir?" Tahir shiru yayi yana sauraron hajiyar tasu. Tun lokacin da babban yayan nasu Barista Lamir ya ɓata suke cikin wani hali na rashin sa. Sun neme shi har sun gaji, amma shiru babu labarinsa. "Hajiya, ni abun ɗaure mini kai yake yi. Su waye suke neman kashe ya Lamir? Me abun da suka buƙata a tare da shi? Gaskiya duniya yanzu babu gaskiya. Ranar da muka yi waya da shi na ƙarshe shine ranar da ya ce min yana a Lagos. Na yi farin ciki sosai da jin haka, nan ni ma nake sanar da su ina Lagos. Sai ya ce mu haɗu a wani restaurant, akwai abun da yake so mu tattauna. Mun gama waya da shi sai na zo wajen yarinyar da nake baku labarin ina son aure ta, Asmita. Ban ɓata lokaci a gun nata ba. Ban ɓata lokaci a wurinta ba. Na koma a hanyata na kiran, ina ta kiran wayarsa baya shiga, har zuwa rana mai kamata yau babu labarinsa, ba labarin yaran. Yana magana ne cikin murya mai ban tausayi, domin shi da ɗan uwan nasa akwai shakuwa mai ƙarfin gaske. Wasu ma har tunanin 'yan biyu ne ake yi musu. Komai ɗinsu tare ne, aiki ne kawai kowa da irin tashi. Lamir lauya ne, shi kuma Tahir pilot ne, wato matuƙin jirgin sama. ‘Yar karamar ƙanwarsu mai suna Yusra, kyakkyawa da ita, daga ganinta ba za ta wuce shekaru 17 ko 18 ba. Ta yi tagumi tana kallon hajiyar tasu da yayanta. Dama tun can ita ba gwanar yin magana ba ce, da wannan abun ya sake faruwa kuma sai ta sake zama shiru-shiru a bar tausayi. Kana ganin ta dole ka tausaya mata. Hajiya ta ce, Ya labarin Asmitar da kake magana, an same ta ita?" "A'a Hajiya, ita ma shiru." Girgiza kai ta yi. Jim kaɗan kuma ta furta, "Sunan budurwarka nan ina ji sai nake tunawa da ƙanwata ni ma haka, Hajiya." To, wannan kenan. A garin Katsina kuwa, jihar Katsina, yau dai Allah ya yi wa Hajjati ikon zuwa Najeriya, tana gidan Mum Rumanatu. Tunda ta zo ta tasa su a gaba sai dai su wuce garin Maiduguri, ita ba za ta iya zama a nan ba. Abu Sufyan ne ma ya samu ya shawo kanta ta yadda akan cewa gobe da safe za su tafi, dama jiran su Abbi ne suke yi su dawo, kuma su ɗin ma yau da rana flight ɗinsu zai yi landing. Ibtisan ba wani shiri suke yi da Hajjati ba. Ba ta ma zama kusa da ita, domin in ta zauna kusa da Hajjati tas take ƙare mata zagi, ba ta rage mata ko kaɗan. Jalila ce dama 'yar gaban goshinta ba kaɗan ba. Saukowa Ashman yayi a cikin shirin zuwa wajen aiki, ya tadda su zaune a falo. Gaida su yayi saka kai ya fita. Riƙe haɓa Hajjati ta kalli Mum Rumanatu. "Ni kam Rumanatu, wa'annan sabga sabgan balagaggun kan ma me kike nufi da har yanzu ma baku musu aure ba? Ki duba yaron nan da ya kamata a ce yanzu yana da mata biyu, yara takwas, amma a ce wai yana nan yana yawo fiƙau fiƙau ba mata." Gyara zama Mum Rumanatu ta yi ta soma magana. "To Hajjati, ya za mu yi da su? Yaran nan sun ƙi maganar aure kwata-kwata. Ko jiya sai da ma muka yi wannan magana ni da ya Ismail. Haka su Tajuddin ɗin ma. Shiru babu wacce yake da budurwa balle a yi maganar." Gyara ɗaurin ɗan kwalin kanta ta yi, ta tokaro shi gaba ta Ta ce, "Ai duk ku kuka sangarta su. Haba, wannan abun kunya ne, yara daga masu shekara 27 sai zuwa da 8, amma a ce ba a maganar aure. To ko dai ba sa da lafiya ne? In ya so ni da kaina zan samo musu maganin ƙarfin mazantaka." Yo ina dalili? Ga yaran mata duk sun balaga. Kalli ƙirjin yaran nan naki, duk ya gama cika da ƙirgen dangi, har ya fara kwanciya ba su yi aure ba. Hajjati ce ke magana, amma Mamurmanatu ce take jin kunya. Dama Hajjati ita babu ruwanta, ko a gaban waye duk magana da ta zo bakinta sai ta faɗe ta, sai dai kan ta barka da jin kunya. Dan dama Allah ya sa su Jalila duk ma suna bedroom ɗinsu. Shikenan Hajjati, gobe dai in mun je Maiduguri sai a yi maganar aure. Haka ta tashi ta shiga kicin ta yi mata abincin da take da buƙata da kanta. Ka san yadda rayuwarsu yake da muhimmanci a wajena kuwa? Ka san yadda nake son su ne? Dalilin son da nake wa Sabriya ya sa na fara ƙaunar Asmita, jinta nake kamar ƙanwata. Da na ce ku sace ta, ta ba ku memory card, in kuma baya wajenta ku sa ta faɗa muku inda yake. Ba wai ku kusan kashe ta da cocaine ba. Common yadda za ku yi aikin kuma ba ku sani ba. Bayan kun yi laifin nan kuka bari ma har sojojin Tajuddin suka gano inda kuke suka kai muku hari ko? Kun cancanci tukuici daga wajena, saboda babu wanda yake wargaza mini shiri na ban bashi tukuici ba. Fuad ne a gaban Samuel da kuma ɗayan da suka kamo Asmita, su kaɗai ne suka tsira daga farmakin da su Major Mary ɗin suka kai musu. Nan take suke a wajen Fuad ɗin suke bashi wannan labarin. Magana yake musu yana nuna su da bindiga, daga ganinsa ƙasar ran shi ya yi matuƙar ɓaci, har kamanninsa ya sauya ya koma wani boss. Ba za ka ce shi ne wannan Fuad da Asmita da Sabriya suke yabo ba. Wannan kamilin Fuad, bawan Allah da babu ruwansa, babu alamar cewa shi mutumin banza ne, babu ita a tare da shi. A ƙirji ya harbi dukkaninsu biyu suka faɗi a mace. Durƙusawa ya yi ya dangwali jinin Samuel da hannuwa ya shinshina a hancinsa. Wani irin nauyin ajiyar zuciya ya sauke yana jijjiga kansa cikin nishaɗi, miƙewa ya fara rawa a wajen kamar mazari, lokaci ɗaya kuma ya dakata ya natsu. Ya sauya fuska zuwa abun tausayi kamar mutumin kirki. Sun koyar da kanshi ƙasa yayi. Yanzu shikenan kun mutu? Ba za ku taɓa dawowa ba? Ha, babu abun da ya kai jini ƙamshi. Ina jin daɗi da tsintar kaina a farin ciki a duk lokacin da na ga ina kashe mutane kururuwar neman taimako da kuma ganin zallan tsoro a cikin ƙwayar idanuwansu yana ƙarfafa mini gwiwa. Yayi maganar yana wani irin juyi da alamar irin kamar mutum yayi abun farin ciki. Ya sake cewa, "Mai Sabriya, kar ki damu, ina nan zuwa gare ki. Ke ɗin tawa ce, zan yi faɗa da kowa domin ganin na ƙwato ki. Mai Sabriya, da taimakon ki zan ga bayan Lieutenant Janar Tajuddin Bishara." Ya gama maganar yana kecewa da mahaukaciyar dariya. Tabbas Fuad cikakken hatsabibin mutum ne da gane inda ya dosa sai Allah, da kuma mutum wanda ya fi kaifin basira. Ya wuce duk tunanin mai tunani. Yana da fuskokin da ba za ka yi tunanin zai iya muguwar muguntar da yake aikatawa ba. In ya juya mutumin kirki za ka yi tunanin wani malami ne wanda ya san Allah, ya san addinin Allah. Amma in ya koma a zabibinsa, to ko shi kenan, haka zai gan shi ya bar shi. Duk wanda ya shiga tarkon Fuad to fa sai dai kan yi addu'ar Allah ya ƙwace shi daga sharrinsa, shine kawai. Amma in ba haka ba, shi kan ya riga da ya tafi. Barin dajin ya yi fito bakin titi, nan ya samu mai nafe ya tara. Shirye-shirye da girke-girke ake yi sosai na tarban su Abbi. Family kowa ya zo an hallara ana jiran isowar tsohuwa. Anti Sakina da Anti Samira sun zo da yaransu, haka ya Abbas, ya Hafiz, ya Ahmad duk sun zo da family ɗinsu gwanin ban sha'awa. Kowa yana gida, mazan ne ma suka tafi airport ɗauko su. Umaisha ce ta sauko tana neman Jawan. Ammi ta saka ta kira mata shi za ta bashi saƙo. Duddubawa ta yi bata gan shi ba, ta tambayi matar ya Abbas ina yake. Nan take take ce mata ai duk sun tafi ɗauko Abbi. "Ok," ta ce mata, sannan da sauri ta nufi part ɗin LTG. Sai ta shiga sannan ta yi sallama, knocking ta yi a bedroom ɗinsa. Izinin shigowa ya bata, da sauri ta shigo ta matso kusa da shi. "Ya Taj, Ammi ce ta ce in kira ka." "Ok, ina zuwa." Ficewa ta yi ta barsa, bin bayan ta yayi, kusan a tare suka shiga part ɗin Ammi. Samunta suka yi ta gama shiryawa cikin ɗaki dakakkiyar lace. Ta yi kyau sosai, tsantsan kamanninta ya sake fitowa da LTG da Jawan da kuma Umaisha. Anti Samira ta fi kama da Abbi sosai. Murmushi ya sakar mata, ta yi masa kyau sosai da yasa ya gagara ɓoye farin cikinsa. "Tajuddin, dama tambayar ka zan yi, ko Sabriya ta baka labarin ta?" Nan take mood ɗin fuskar sa ya sauya jin sunan da ta ambato mishi. Da ya san akan wannan abun take neman sa da babu abun da zai kawo shi. Shi me haɗin shi da ita da zai ji wani banzan labarin ta da babu komai a ciki sai karuwanci da fitsara? Ko Ko da kusa da shi baya son ya ganta. Shin shi mutum ne da ya tsani ya ga karuwai na shawagi. Haka yasa a US kaf sai da ya rufe gidan karuwan da suke can, ya tsani abin da suke aikatawa. Hasali ma shi kyamar su yake. Duk inda yake da ƙarfin da zai iya iko ya hana wani abun, sai da ya hana. Ya hana karuwai shaƙatawa. Cike da baƙin ciki yake kallon Ammi, ya ma rasa ma ya zai. Can da ya ce, "Please Ammi, dan Allah kar ki sake mini magana akan ta, bana son jin komai daga gare ta." Cike da baƙin ciki yake kallon Ammi, ya ma rasa ya zai yi. Can da ya ce, "Please Ammi, kar ki sake mini magana a kanta." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar part ɗin nata. Yana tafiya shi kaɗai, sai tsaki yake kamar tsaka. Dole ne ma daga zaran ma an gama gamawa da ɗayar treatment ɗinta ta warke, to zan kore su su bar gidan nan. Ba zai iya jure ganin shige da ficinta a gidan nan ba. Musamman ma yanzu da ya fahimci mutanen gidan nan tamkar sun mai da hankalinsu a kansu. Tana sauri bata san ma waye a gabanta ba, ta ji ta buge shi. Ja da baya ce tana kallon sa, haɗe fuska ta yi tana ƙoƙarin wucewa. Hannu ya saka ya jawo ta da ƙarfi, sai da ta ji kamar hannuwanta zai fice daga jikinta tsabagen yadda ya ja ta. Hannu ya saka ya damƙi gashin kanta, ƙara ta saka da ƙarfi. "Ka sake ni. Akwai zafi. Mugu kawai, azzalumi, kai baka da wani aiki sai mugunta." Tunzura shi kalmar mugu da ta kira shi da shi yayi. Runtse idanuwansa da yayi, lokaci ɗaya ya dunkule hannuwansa, jijiyar hannuwansa ya fito ruɗu-ruɗu. Da wannan hannuwan nasa in ya kai mata naushi, to sai dai wallahi a haifi wata amma ba ita ba, dan ba za ta rayu ba. Duk namijin da yawa naushi da wannan hannun nashi, to fa sai dai kangawa. Wurgi yayi da ita ta faɗa hannun Uncle Hamid. Tun haurowan shi ya gama abin da yake faruwa, gudun kar a yi ɓacicciya ne yasa da hanzari ya iso sama ɗin. Kuma ya yi daidai da wurga Sabriya da LTG ya yi. Allah ya bashi iko riƙo ta ta faɗo hannuwansa. Hannu ya yi mata ya duba ko ta ji ciwo a jikinta. Bin bayan LTG da tun lokacin da ya wurga ta ko juyawa bai ba, balle ya san wani hali take, ya yi tafiyarsa. Girgiza kawai Uncle Hamid ɗin ya yi, ya ɗaga ta ta miƙe. "Sannu, sannu, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, tana riƙe kanta da ta ji ya fara yi mata ciwo, saboda damƙar da ya yi wa gashin kanta ba na wasa ba ne. Ko lokacin da Boss Lady take damƙar mata gashinta ba ta jin wannan azaban, domin dai ya ninka na Boss Lady so dubun dubata. Fahimtar da kanta yana yi mata ciwo ne yasa Uncle Hamid ɗin jan hannuwanta zuwa kan kujera ya zaunar da ita, sannan ya kama kan nata yana yi mata addu'a. Sake kan yayi ya ce, "Yanzu ya kike jin kan naki?" "Da sauƙi, uncle." "Ki daina shiga lamarin Tajuddin, kin san sa baya wasa da yara ko kaɗan. Zan iya cewa tunda na san shi da yarinta ɗaya, da yarinya ɗaya na san yayi rayuwa mai tsayi yana wasa da ita har da dariya. Kuma in kin ga yana dogon magana, to da ita ne. Shi mutum ne mai murɗaɗɗen hali. A hakan ma yanzu mun samu ya sauko. Sai dai addu'a." Ya ƙarasa magana yana ‘yar dariyar tasa. Tun da ya fara magana take kallon shi, haɗa idanuwa suka yi, ta yi saurin sunkuyar da idanuwanta ƙasa. Kamli cikin wani irin yanayin son jin wata yarinya ce LTG ɗin yake so haka da yi wa magana da baya wasa sai da ita. "Amma uncle, wata yarinya ce haka?" Ya ce, "Asara. Ita ce farin cikin Tajuddin, yana son ta sosai, yarinyar da yake da burin aure in ta girma. So ne mai ƙarfi na gaske a tsakaninsu." Jikinta ne ya fara rawa, ta rasa dalilin da yasa duk sanda ma aka ambaci sunan Asara sai ta ji tsikar jikinta ya tashi. Wannan shine karo na biyu da ta ji wannan suna a yau, a yanzu jikinta na rawa. Da mamaki Uncle Hamid ɗin ya kalle ta ya ce, "Sabriya, lafiya ko dai baka da lafiya ne?" Yana taɓa wuyanta ya ji ko zazzaɓi ne, amma jikin babu alamar zazzaɓi. Rasa amsar da za ta bashi ne yasa kawai dai ta ce, "Babu komai, uncle." "Kin tabbata?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Gyaɗa masa kai ta yi. "Na tabbata ba komai. Ya jikin? ‘Yar uwan taki ta samu sauƙi ko?" Nan ma gyaɗa masa kai ta yi. Murmushi kawai Uncle Hamid ɗin yake yi. Aikin yi ne. Bai san me yasa in dai yarinyar nan tana tare da shi sai ya ji kamar ma yana tare da ‘yarsa ta cikinsa wacce ya haifa. Sai ya ji yana sha'awar ya ja ta a jikinsa, ya ja ta da hira. Bude baki ya da niyyar yin wata magana ya ji horn ɗin motoci sun shigo gida. Murmushi yayi ya ce, "Madalla, sun dawo kenan. Tashi mu je ki raka ni tarbo baƙi." Bata iya masa musu ba, haka ta miƙe yana riƙe da hannuwanta suka sauko main part. Da mamaki matan su ya Abbas suke kallon Uncle Hamid da yarinyar da yake tare da ita, suna tambayar kansu wannan kuma wace ce kuma daga ina? Me ya haɗinta da Uncle Hamid da har ya riƙe mata hannuwa baya tsoron matarsa ta gansu? Ambu da mugun kallo ta bi su har suka fice. Tana mai ayyana abubuwa a ranta. Kallo ɗaya ta yi wa Sabriya tun zuwanta gidan ta ji ta da.
Ta ji ta washi yarinyar, ta tsane ta. Sai kuma labarin da Ummun ta kai mata wai Anti Amarya tana son adopting ɗinta ta zama ‘'yarta. Dole ne ma ta san yadda za ta yi ta kori Sabriya ta bar gidan. Fitowa waje suka yi shi da ita, suka tsaya suna jiran su Abu su fito daga motar. Bubbuɗe musu aka yi suka fito. Sauka idon Abbi da Abu yayi akan Uncle Hamid da ke tsaye riƙe da hannun Sabriya. Ba su yi mamaki ba saboda duk tunanin baƙuwarsu ce, ƙila a cikin surukansu ne wata ta zo da ita. Su ya Ahmad su ma suna mamakin wannan baƙuwar fuska da suka gani. Cike da farin ciki ne suka rungumi juna, Uncle Hamid na yi musu sannu da zuwa. Raba jikinsu Abbi yayi yana kallon Sabriya da ke tsaye a gefen su sanye da riga da wandon jeans, babu ko ɗan kwali a kanta. Kallon ta yayi sannan ya kalli Uncle Hamid ɗin. "Hamid, wannan yarinya fa, ‘'yar waye?" Abun da Abba yake shirin tambayarsa kenan sai Abbi ya riga shi. Shi ma Uncle Hamid ɗin kallon ta yayi cikin zolaya ya ce, "'Yata ce." Da alamar tambaya suke kallon shi cikin tuhuma. Dariya Uncle Hamid yayi ganin irin kallon da suke bin shi da shi, ya ce, "Just kidding, baƙuwar ku ce, shikenan." Dariya su ma suka gaba ɗaya. "Yarinya, ya sunanki?" Abbi ya tambaye ta. Sabriya ta ba shi amsa cike da kunyar bata san tana da shi ba. Murmushi Abbi da Abu suka yi a tare kafin ya sake cewa, "To Sabriya, ina ɗan kwalinki? Baki san babu kyau yawo babu ɗan kwali ba?" Girgiza mishi kai kawai ta alamar bata ma sani ba. Kallon juna Abu da Abbi suka yi. Katse zancen Sagar yayi ta hanyar faɗin, "Abbi, mu ƙarasa ciki." Shiga ciki suka yi, kafin nan suka zauna. Su Ramisa suka zo, dukkanin suna musu oyoyo, wanda su duka sun kame Abu da Abbi ne ya ba wa mutanen falon dariya domin su suka je suka rungume su. Abbi ya shafa kansu, "Oyoyo ‘'yan matan Abbi." Cikin shagwaɓa Farsan ta ce, "Mun yi missing ɗinku sosai, kun je kun daɗe." "We miss you too, masoyiya. Yanzu kam ai mun dawo ko?" Zama suka yi gaba ɗayansu ana faman gaishe-gaishe da su Abbi da kuma yi musu sannu da hanya. Ganin sun shigo rububi ne yasa Sabriya ta fece zuwa ɗakin su. Ita bata cusa kanta a cikin abun family ɗin, duk da family na burge ta sosai yadda suke da son junansu da girmamawa. Shigowa ɗakin ta yi ta ga wayan babu Asmita da ta barta akan gado tana bacci. Duba ta ta yi a toilet, nan ma wayan bata nan. Shiga ɗakunan su Umaisha ta yi, nan ma bata ganta ba. Hankalinta ya tashi, ta fara tunanin ina Asmita kuma ta shiga daga ɗan fitanta da ta yi ɗin nan har ta rasa ganinta. Ina ta shiga? Da gudu-gudu ta fito daga part ɗin, tsaban ta ruɗe ma bata san wani part ma ta shiga ba. Ita dai ta san neman Asmita take. A tsawace ta ce, "Ke, me ya kawo ki nan? Za ki zo ki shafa min najasa ko to fice min tun kafin ma na lahira bai ki jin daɗi." Mugun kallo ta watsa ma Ammu. "Ni banda ma tsautsayi ma me zai kawo ni wajen ki? Je ki ji da matsalar da ke gaban ki, tsohuwar banza kawai." A harzuƙe ta kai hannuwa za ta mare ta. Ta yi gaggawa riƙe hannun ta ce, "Wallahi ko a mafarki kika ga kin mare ni, to ki gaggawan tashi daga wannan mafarki, domin murɗe hannuwanki zan yi ya koma baya. Babu ruwana da girman ki. Ki kalli cikin ƙwayar idanuwan nan tawa, in kin ga kunya a ciki to ki ɗau mataki a kaina. Yadda kika tsane ni haka ni ma na tsane ki, kuma ina da tabbacin nawa ya ninninka naki ma." Ta sake mata hannuwa ta fice don neman Asmita ne a gabanta, ba ta da lokacin ɓatawa akan wannan guzumar matan. Su mantse Ammu ta yi tana ta nanata maganar da Sabriya ta gaya mata. Ji take kamar an watsa mata garwashi a ƙirji. Lallai dole ne ta ɗau mataki a kanta saboda ta ga alama yarinyar nan in ta samu guri za ta yi abin da ya fi haka ma. Ƙofa ta yi. "Za ki shiga hannu ne, yarinya." Ta dudduba ta a ɓangaren sama bata ganta ba. Hakan yasa bata da wani zaɓi da ya wuce ta dawo downstairs. Kusan yawanci ma ba sa nan. Matar ya Hafiz ce a falo, sai Zoya da kuma yara. Bata tambayi ko ɗaya daga cikinsu ba. Da ta ga dai bata falo, kawai ta fita a wajen ne ta tambayi securities ko sun ganta. Ɗayansu ne ya sanar da ita tana garden. Yana gama faɗa mata ta nufi garden ɗin da sauri. Tun kafin ta iso ta hango ta zaune a kan lilo da ke cikin wajen, girgiza kai ta yi. Ta ƙarasa wajen ta ba tare da ta sani ba. Ta riƙe lilo ya tsaya. Juyawa ta yi tana ɓata fuska. "My Tom, kin ƙi ki bar mini lilo na ko? Asmita, me yasa kika baro can? Kika bar ni ina ta neman ki, gaba ɗaya hankali na tashi ba kaɗan ba. Ban san inda zan ganki ba. Ba na son sake rasa ki a karo na biyu." Ta san abu ne mai mawuyaci ta fahimci ma mai take nufi. Hakan ne yasa ta ci gaba da tura ta a lilo. Ita kuma tana dariyar farin ciki. Haka suka kwashe mintuna 20 a haka tana tura ta tana dariya.
Tana shaƙatawa. Dakatawa Sabriya ta yi, gaba ɗaya ta gaji, tana riƙe ciki ta ce, "My Jerry, zo mu tafi, sai an jima mu dawo ko?" Gyaɗa mata kai ta yi, ta sauko a kan lilo. Ta riƙe hannuwanta suka bar garden ɗin suka koma cikin gida. Muryar Ammi suka ji tana yi musu magana. "Sabriya, ku zo, ku zo ku nan, dama ku nake nema." Ƙarasa wajenta suka yi, kallon Asmita ta yi kafin nan ta maida kallonta akan Sabriya. "Tun ɗazu su Ramisu suke neman ku. Abbi ya bada naku tsaraban a baku. Ki daina yawo da wannan kayan, sun matse miki jiki sosai. Zoya ta faɗa mini cewa duk kayan da aka kai miki rage su kike. Na san baki saba sa irin waɗannan kayan ba, amma ki daure ki dinga sawa, ke mace ce. Mace kuma an santa da kamun kai da kunya. Suturta jiki." Shiru Sabriya ta yi, jikinta ya yi sanyi, ba taɓa tsayar da ita an faɗa mata gaskiya haka ba sai yau. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 23.